ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa jama'ar musulmi maza da mata, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Yau muna daren Alhamis, 6 ga watan Rabi'ul Awwal a wannan shekara ta 1429 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan Maris na shekara ta 2008. Muna a nan cibiyar Darud Da'awa da ke nan birnin Sokoto, kuma muna tare da ɗan uwanmu malaminmu Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, wanda ya zo daga birnin Zaria, kuma muna ci gaba da karuwa da darussa da yake gabatarwa a wannan gari. ‘Yan uwa musulmi, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al'umma ce mai daraja, al'umma ce da Allah ya ɗaukaka ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa antum tufuna 70 ummatan antum khairuha wa akramuha ala Allah. Ku ne cikamakin al'umma ta 70, amma duk a cikinsu ku ne mafi daraja da girma a gurin Allah. Allah ya ɗaukaka wannan al'umma saboda darajar manzanta, kuma ita ce al'umma ta ƙarshe wacce ba wata al'umma da za ta sake zuwa a bayanta. Addinin Musulunci addini ne na dukkan annabawa, amma kuma kowane annabi da aka aiko shi an aiko shi ne ila qaumihi, kamar da Allah ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Kuma ya ce wa nuhan wa adan wa ila adin akhahum huda wa ila samuda akhahum shu'aiba. Haka kowane annabi aka aiko shi zuwa ga mutanensa. Wa ila Madyana akhahum saliha, Wa ila Madyana akhahum shu'aiba, wa ila samuda akhahum saliha, afwan.
Shu'aiba.
Haka kowace al'umma aka aiko ta, aka aiko manzanta zuwa gare ta, al'umma ta wuri da lokaci, saboda yanayi na wancan lokacin cewa duniya ba ta kai ga ci gaban da za ta ɗinke ta zamo wuri guda ba. A wancan lokaci babu hanyoyin sadarwa, a wancan lokaci babu hanyoyin saduwa da juna, babu hanyoyin sufuri. Don haka al'ummomin gabas ba su iya haɗuwa da na yamma, na kudu ba su iya haɗuwa da na arewa. Don haka ya cancanci kowace al'umma a nata lungun a aiko mata nata manzo. Amma lokacin da duniya ta ci gaba, ta kai matsayin da za ta iya zama al'umma guda, sai Allah ya aiko mata manzo guda. Don haka sai ɗaukaka ta akan sauran al'ummomi. Kuma Allah ya zo mana da Alƙur'ani wanda shine ɗaukakar mu, shine shiryar mu, kuma da bin karantarwarsa ne muke samun ribanta a duniya da lahira. Al'umma ta farko ta yi riko da Alƙur'ani, Kuma Allah ya ɗaukaka ta a dalilin wannan Alƙur'ani. Sun samu izza. Sayyidina Umar yana cewa inna Allah azza wa jalla a'azzana bil Islam wa ma mabtaghaina min ghairihi al-izza adallana Allah. Yace Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, kuma duk wani wurin da za mu nemo ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, to babu shakka ƙasƙanci ne kawai zai same mu. Haka al'ummar musulmin farko daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga al'umma da take bayan su ta almajiransu su ne tabi'ai, zuwa ga al'umma da take bayan su su ne almajiran almajiransu su ne tabi'ut tabi'ina. Al'umma ce da Allah ya ɗaukaka su. A wancan lokaci duniya ga baki ɗaya alƙiblar ta ce musulmi, da musulmi ake koyi. Musulmai su ne malamai, su suka kafa jami'o'i, su suka bullo da kimiyya, su suka bullo da fasaha. Duk wani ci gaban da duniya ta samu asalinsa daga addinin musulunci ne, kuma daga hannun musulmi ne. Amma da tafiya ta yi tafiya muka fara nisanta daga karantarwar addini, sai rauni ya fara lulluɓe mu, sai muka fara komawa baya-bayan al'ummomi, har al'ummomin da ba mu ba suka fara shammata mu, suka fara mana kallon hadarin kaji, har ya kasance mu kan al'ummar musulmi muna jin kaskanci, muna ganin wasu da girma waɗanda ba mu ɗin ba, muna ganin akwai abin koyi ga wata al'umma wadda ba ta musulmi ba. To menene hakikanin dalilin da ya samu ka ɗaukaka a wancan lokaci? Waɗanne irin abubuwa ne al'umma musulmi ta riko da su Allah ya ɗaukaka ta, har ya kasance da duniyar da lahirar gaba ɗaya wurinmu ake neman su? Sannan a lokacin da muka sukurkurce, waɗanne irin abubuwa ne suka lulluɓe mu, waɗanne irin sifofi ne muka sifaitu da su waɗanda suka sa ƙasƙanci ya lulluɓe mu, ya kasance mu kanmu muna ganin kanmu bi nazaratin duniya, muna ganin kanmu ƙasa da wasu inda ba mu ba, har muna ganin akwai abin koyi ga wata al'umma ta gabas ko ta yamma, ta turawa ko ta wato wasu al'ummomi waɗanda ba al'umma ta musulmi ba. Wannan shine darasin da Malam Awwal Adam Albani zai tattauna a kansa a yau. Kuma iya shimfiɗa da nake nan ba zan so in tsawaita ba, zan ba shi dama domin mu je yadda zai fayyace mana wannan maudu'i tare da irin muhimmancin da yake da shi, sanin dalilan da suka sa muka yi ƙarfi a wancan lokaci, dalilan da suka sa muka yi rauni a yanzu, wace hanya ce mafita idan muna son mu sake ɗaukaka, idan muna son kuma darajar da muke da ita a da ta sake dawo mana a yau. A karamakallahu, bismillah.
Ba zan iya riƙe ba ne mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da Allah jama'a ku ɗan yi haƙuri cikin minti biyun ɗan faɗi wasu maganganu ‘yan kaɗan. Ku rinƙa bambance Bambance wurin wa'azi da gidan biki. Abu na farko, da Allah duk wanda yake zaune a gurin nan ya kashe wayar shi ta GSM. Da Allah duk wanda yake zaune ya kashe wayar shi ta GSM. Muna son mu samar da cikakkiyar natsuwa. Abu na biyu, wanda duk ya ji ko ya ga wani abu wanda ba daidai ba, kamata ya bi hanyar da ta kamata ya faɗakar. Amma ka a ɗauka kamar stadium ne wurin kallon ƙwallo. In ba ka ji ka ce ba ma ji, ba ma ji, a bi hanyar da ta kamata. To, wato matsalar ban saba riƙe microphone ba ne wallahi, wannan ma ƙaramin kara na yi. Zai bani wahala ne wa'azin sai ya ki mini daɗi. Ga al'ummar musulmi, da Allah mu yi ƙoƙari da'awa ta musulunci a yi ƙoƙari a tsara yadda za a ringa gudanar da ita yadda ya kamata dangane da amfani da kayan aiki. Wannan abin ya daɗe ya nema na ciwo. Har yanzu kullum muka zo wurin wa'azi sai an samu matsala game da connectivity na speakers da amplifier. Har yanzu sai an samu matsala game da generating system, generator. Har yanzu sai an samu matsala game da wuta ta ainihin aikin video camera da sauransu. Yanzu kun ga a tsarin fasahar zamani wannan loudspeaker kuskure ne da aka sata nan. Loudspeaker ba ta kallon microphone, kowa ya shiru da Allah, shi ya sa matsalar ta faru. Ni aikina ne, ba ina magana ne da zato ba, aikina ne. Ba a sa loudspeaker kusa da idda microphone yake. In za a yi recording na video yanzu wannan wutar ba daidai aka sata ba, kamata ya kamera tana nan, wutar tana can, ba a sa wuta a gaba. Amma kun ga jiya wuta a gaba aka sata. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da har yanzu mu musulmi mun ki mu koya mu iya. Duk inda aka je wurin wa'azi sai an samu matsala wannan fiye da shekara 20, har ina har zuwa yaushe. Ya kamata a ce kuma tun ƙarfe 4 an zo an shirya wurin nan. Kun ga kamar yadda aka yi shiri jiya mun ji daɗi wallahi. Muna zuwa muka ci gaba da wa'azi, ba a samu matsalar jama'a ba, ba a samu matsalar komi ba. To, da Allah dai wanda duk ba a naɗa shi a mai ba da shawara na musamman bai shiru. Allah ya kiyaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taken wa'azin nawa kamar yadda Malam ya gabatar, Allah ya saka mashi da alkhairi, shine dalilan rauni da kuma hanyoyin nasara ga musulmi. Na taɓa gabatar da kwatankwaci ko shigen irin wannan lacca a Zaria, na sa mata nasara ba masara ba. Abin da na nufa a wannan lokacin shine nuna wa al'ummar mu ta musulmi akan irin hanyoyin da ya kamata mu bi domin mu kai ga cin nasara, da kuma cewa mu fa nasara muke so mu samu a nan duniya wadda za ta ba mu nasara a ranar alkiyama, ba wai masara muke so mu ci ba. Don haka ba 'yan tamore ko 'yan amore ba ne a cikin harkar da'awa. Ina mai neman taimako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki sai in ce, tunda al'ummar musulmi har waɗanda ba musulmi ba sun yi saɓani dangane da menene ya saka mu a halin da muke ciki na matsaloli dangane da koma baya da muka samu kanmu da rauni, sannan kuma waɗanne hanyoyi ne ya kamata mu bi don mu samu kanmu a halin kuɓuta daga ainihin wannan hali na rauni, sannan waɗanne halaye ne ko kuma waɗanne matakai ne ya kamata mu bi don mu kai ga cin nasara. Da yawa daga cikin 'yan dimokuraɗiyya suna ganin cewa abin da ya saka mu a halin da muka shiga ciki a yau mu musulmi na ci baya da rauni da ƙasƙanci shine mu musulmi mun ƙi karɓar dimokuraɗiyya. Wannan shine tunanin 'yan dimokuraɗiyya dangane da dalilan ci baya da suke ganin musulmi sun samu. A ƙarƙashin wannan maganar suna ganin kenan da a ce musulmi za su ɗabbaƙa demokuraɗiyya a tsarin rayuwarsu, to lallai da za su ci gaba.
Ba don komai ba masu wannan tunanin suke ganin haka sai don suna ganin ƙasashe irin su Amerika da makamantansu, aiki da demokuraɗiyya shi ya kai su ga zama matsayin da suke a yau a cikin duniya. Wasu ko gani suke abin da ya kai mu baya shine karatun boko ne da ba mu yi ba. Sakamakon haka, waɗannan suna ganin cewa da a ce mun yi karatun boko wadataccen karatu, to babu shakka da ba mu samu kanmu mu musulmi a halin rauni da ƙasƙanci da muka ainihin samu kanmu ba. Wasu kuma suna da wani nazari wanda ya yi kama da wannan, sai dai ya ɗan sha bamban kaɗan, akan cewa mun ci baya ne ba don komai ba sai don ainihin wato rashin wadatuwar kimiyya da fasaha a cikinmu. Wannan magana ta so ta yi kama da tambayar da wani ɗan uwanmu ya ɗazu a cikin jami'ar Ɗan Fodiyo da ke nan Sokoto, da yake cewa wasu na cewa yadda kimiyya da fasaha suka yi ƙarfi kuma suka yaɗu a ƙasar Japan, haka almajiranci da bara sun yi ƙarfi kuma sun yaɗu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Shin ko gaskiya ne cewa rashin kimiyya da fasaha da ƙere-ƙeren zamani su ne suka mai da mu muka zama masu rauni kuma waɗanda muke ƙasƙantattu maciya baya? To abin da muke son mu ce a nan shine Allah Madaukakin Sarki a cikin hikimar shi da iyawar shi bai bar mu haka ba mu rinka ainihin wato saɓanin maganganu ko na ayyuka, kuma bai bar mu haka ba don mu ainihin rinka rayuwa a ƙarƙashin ra'ayinmu ko kuma ganinmu ko makamantan haka. Allah ya aiko da manzon tsira da Alƙur'ani mai girma, a inda daga cikin jimillar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan mishi, Allah cewa yake: "Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila." Wannan aya, Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta mana yin biyayya ga Allah da kuma manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda ke jagorancin al'amarinmu na ilimi da addini da al'amarin shugabancinmu. To in aka samu jayayya akan ko menene, Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu da umarni cewa mu koma zuwa ga ainihin Allah da kuma manzon shi. Yin haka shine zaman lafiya in dai har mun yarda da Allah da ranar lahira, kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ainihin manzon shi su ne kyakkyawar makoma, ba ra'ayoyi irin namu ba. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, a idda wasu sahabbai guda biyu sun samu kansu a halin noma na rani, kuma sun daɗe suna ainihin wannan noman rani, wadda suka ɗauka wa kansu duk sa'ad da shekara ta kewayo za su yi noma, za su gudana a bisa tsarin da suke dangane da shayar da waɗannan lambuna nasu ruwa, cewa wanda lambun shi ke bakin ruwa ya fara ainihin shayarwa kafin wanda nashi ke sama. To sai aka samu wata shekara sai rashin fahimta da saɓanin juna ya shigo tsakanin su biyun. Wanda ke sama yake nesa daga gabar kogin ya ce lallai sai a bashi damar ya fara shayar da tashi, wanda kuma wannan ya saba wa abin da suke a kai. Shi kuma wanda nashi lambun yake daga gaba ya ce bai amince da wannan sauyi ba. Wannan jayayya ta kai su ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Da ta kai su ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya hukunta cewa su ci gaba da yi kamar yadda suka saba. Wannan shine hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke da lambu bakin ruwa ya fara shayarwa, sannan ya saki ruwa ga wanda ke sama da shi ya sha. Annabi ya ce hukuncin shi kenan. Sai shi wanda bai ji daɗin wannan hukunci daga cikinsu ba sai ya zargi Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ya yi wannan hukunci ne na son zuciya don ya daɗaɗa wa wancan rai domin ɗan baffan shi ne. A ƙarƙashin wannan aya ta sauka, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Allah ya rantsuwa da zatin shi mai tsarki akan cewa mutane ba su da imani har sai sun kawo hukunci gare ka, sannan kuma in ka yi hukuncin, to har sai sun karɓi wannan hukunci sun kuma sallama ba tare da sun ji ƙaiƙayi a rayukansu ba. Jama'ar musulmi, waɗannan ayoyi guda biyu waɗanda dukkansu sun zo a cikin Suratun Nisa'i ne, suna wajabta mana wajabcin in an samu saɓani a komar da hukunci zuwa ga Allah da manzon shi. Suna nuna mana wajabcin in an samu saɓani a koma zuwa ga ulul amri, waɗanda ke riƙe da al'amarinmu na addini da ilimi, waɗanda ke riƙe da al'amarinmu na jagoranci da shugabanci, amma da sharaɗin waɗanda suka tsaya a kan abin da ke daidai da umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aya ta biyu daga cikin waɗannan ayoyi da na kawo tana nuna cewa bayan an koma gare su ɗin, abin duk da suka hukunta to shine abin da za a karɓa a sallama ba tare da jin ƙaiƙayi a zuci ba. ‘Yan uwana musulmi, gano matsala na daga taimakawar da ke yi shine samar da mawaraka ko kuma waraka ga ita wannan matsalar. Idan muka dubi kanmu yau a duniyar musulunci, babu shakka muna cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Inda duk kaji ana kashewa, mu ne musulmi. Inda kaji ana rusa gida ko ana ƙona gonaki, namu ne. Duk tashar talabijin ɗin da ka kama kaga wani tsoho ya sa hannu a ka yana kuka, ko mace ko yaro, musulmi ne. Ƙasƙanci da wulaƙanci ya shige mu. Duk inda kaga ana bama baman wuta daga sama, gidajenmu ake wa, mu ake harin a kashe. Duk inda kaga 'ya'ya an rasa ina iyayensu suke saboda yaƙi ya tarwatsa ƙasa, to ƙasar musulmi ce. Wannan wulaƙanci ne da ƙasƙanci. A yau za a buɗe baki a ainihin zagi annabinmu sallallahu alaihi wasallama, a ci mutuncin shi, a aibanta shi. Wanda diye ƙarfin hali ya yi magana cewa ba a yi mana adalci ba, sai a ce ɗan ta'adda ne ko kuma ɗan tada zaune tsayen addini ne. Idan muka ɗauko ƙananan misalai da suka afku a ƙasar nan yau shekara 21, a 1987 a College of Education ta Kafancan a jihar mu ta Kaduna, Reverend Bako ya zagi annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya la'anci Alƙur'ani a cikin lecture theater, a ɗakin taro na gudanar da lacca ga ɗalibai, wanda wannan wuri akwai musulmi a wurin zankame. Don haka yarinya musulma ta ɗaga hannu ta nuna cewa bata amince ba. Me ya biyo baya? Aka ɗaga hannu aka yanka mata mari, aka yi mata duka, aka ci mutuncinta a nan. Ashe abu ne wanda aka shirya shi shiri na musamman.
Wannan ya biyo baya, aka shiga cikin garin Kafancan, aka rinka bin alarammomi alarammomi masu karantar da karatun Alkur'ani, aka rinka yanka su ana kashe su. Wannan a Kafancan aka yi. Bayan shekara kaɗan da yin haka, kamar shekaru 5, wajen 92 ko 91, sai aka sake makamantan haka a nan dab da Kafancan a Zangon Katab. Aka kashe musulmi, aka rusa gidajensu, aka ƙona gawawwakinsu ma, aka ƙi bari a shiga a tsintsince su a yi musu jana'iza sai da suka rinka riɓewa. A Zangon Katab aka yi haka. Aka sake kifawa aka yi mana haka a Ogbomosho. Aka sake kifawa a jihar Adamawa a garin Numan ba da daɗe wannan ba, aka samu arniya Reverend Sister, wato malama ce mai wa'azin addinin Kirista wadda ta taskance kanta daga aure, ba za ta yi aure ba saboda tsabar malanta ta Kiristanci. Yo, amma shi nasarar da kanshi ya ce ba ka iya cutar da ɗabi'a ka zauna lafiya. Mace ce hamɓareriyar budurwa, kuma ta ce ba za ta yi aure ba, don haka sai ta rinka yin ƙwange, ta samu wani yana zina da ita, sai ta ciki. Da ta ciki, abun kunya ya sa ba za ta iya fita ta je asibitin da za a zubar da ciki ba. Tana tunanin hanyoyin da za ta bi ta zubar da wannan ciki, ciki ya riƙa ya yi girma. Ta taskance kanta a ɗaki da nufin cewa ta shiga wata ibada ne ta kwanaki 40, don haka ba ta fitowa. To amma bayan kwana 40 fa dole ta fito. To amma in ta fito me za ta ce? Da abin kunya ya mata yawa, sai ta samu sanɓaleliyar wuƙa da rana tsaka, sai ta lumawa tsakiyar cikinta, sai ta fito tsakiyar titi tana ihu. Ɗan garuwa ne musulmi, mutumin ƙasar Kebbi ne, yana tura baro, yana son ya sai da ruwa, yana tallar ruwa. Sai ya ganta. A tunani irin na ɗan adam, a tunani irin na musulmi, a tunani irin na ɗan arewa, ba zai ga mai rai a irin wannan hali ko da akuya ce ya wuce ya ƙyale ta ba. Balle a ce ka ga ɗan adam mace da turtsetsen ciki tsirara, an luma mata wuƙa a tsakiyar cikinta, ka wuce kana tallar ruwanka, ba zai yiwu ba wannan, musamman ɗan arewa musulmi. Saboda haka sai kai mata ɗauki, lafiya, me ya samu? Ihu take, danginta suka sheko da gudu. Tana ganin za ta mutu, sai ta fara nuna shi, tana nuna shi, tana nuna shi, haka ta cika. Ma'anar wannan shine ya luma mata wuka a ciki. Kaga yanzu bata aje mugun tarihi ba kenan, ba za a dubi ciki da te ba. Menene ya faru? Wannan musulmi ne ya kashe wannan Reverend Sister. Don haka nan take aka far mishi, aka kashe shi. Da aka kashe shi, mai biyo baya? Aka shiga cikin garin Numan, aka ci gaba da kashe musulmi, maza da mata, yara da manya, ana rusa gidajensu, ana ƙonawa. Da aka gama wannan gaba ɗaya, sai arnan ƙasar Numan Ɓacama suka ce ba su yadda da kasantuwar masallacin Juma'a na garin Numan ya ci gaba da zama a gaban gidan sarkinsu ba. Don za ka yi mamaki, sarkin Numan arne ne, amma ga tangame man masallacin Juma'a a ƙofar gidan shi. Sai suka ce sam ba su yadda ba, don haka sai dai a rusa shi. Ƙarshe haka aka yadda da wannan magana, aka zo aka sa greda aka rusa wannan masallaci. Aka tafi can bayan gari wata makaskanciyar kwata da bola, aka ce an baiwa musulmi wannan wuri su gina masallaci. Jama'a, Wannan ƙasƙanci ne ko ba ƙasƙanci ba? Ƙasƙanci ne. To bari ku ji abin da ya fi wannan ƙasƙancin, ƙasƙancin da ya ja wannan ƙasƙancin. Ita Numan ba garin Ɓacama ba ce, gari ne ba na kowa ba don bakin ruwa ne. Kabawa su ne suka fara zuwa suka ainihin ga wannan wuri ya dace musu da harkar su da kamun kifi. Ɗarurukan shekaru suka je suka raya wannan wuri da sana'ar su da kuma noma. Ba a daɗe ba Fulani suka zo, daga baya Bature ya zo. Da tafiya ta tafiya, waɗannan Kabawa suka gina gidaje daga bukkoki da suke da su suka mai da su gidaje. Gari ya fara haɗuwa, suka fitar da sarki, sarkin Hausawa, suka mai gida da masallaci ya zauna. Ƙasa ta kafu. Arnan ƙabilar Ɓacama ba mutanen Numan ba ne, Lamurda ce garinsu. Lamurda kwa tazararta daga ainihin wato Numan to ta kai daga garin Tireta zuwa cikin Sokoto. Kaga ko ba gari ɗaya ba ne, kuma tsakani akwai garuruka. Saboda haka mutanen Lamurda ne da suka ga gari ya yi albarka, sai suka zo sai suka ce wa Hausawan nan za su zauna a garin nan su ma. Aka ba su mazauni suka zauna. Ba daɗe ba sarkin Hausawa ya rasu. Hausawan nan ba su sake naɗa wani sabon sarki ba, gida ya zauna haka. Sai waɗannan arna na Ɓacama suka ce suna roƙon Hausawa su ba su aran gidan sarkinsu, za su sa nasu sarkin kafin su gina nasu gidan sarkin. Hausawan nan suka ɗauki wannan gida suka ba su. Kun ji dalilin da aka zo daga baya aka samu ga gidan sarki ne, arne ne a ciki, amma da masallaci a ƙofar gidan. Saboda gidan sarkin waye? Gidan sarkin Hausawa ne ko musulmi. In ba haka ba, yaushe za ka ga gidan sarkin arna da masallaci a ƙofar gidan? To amma asalin gidan namu ne, amma lalacewarmu da riɓewarmu da koma bayarmu ta ja mana aka ɗauki wannan gida aka ba su. Don haka daga baya da suka yi ƙarfi sai suka ce wannan physical structure, wannan yanayi yana munana musu rai, gidan sarkin arna ga kuma masallaci a ƙofar gidan. Don haka aka sa greda aka dandake masallacin aka rushe shi. A yanzu halin da ake ciki kenan. Kun ji abin da ya kai mu ga wannan ƙasƙancin. Lalacewa ce da rauni. Sake komawa wani ɓangaren, ka dawo garin Jos. Garin Jos ba garin arna ba ne. Garin Jos ba garin wasu ƙabilu ba ne. Hausawa ne da Fulani a cikin garin Jos. Wannan maganar, wani abun mamaki, wani tsohon Reverend Father ne mai suna Paul Gindiri, shi da kanshi ya faɗe ta a sadda wata kasurgumar lacca wadda musulmin Najeriya na bi na bashi akan tattaruwar wata lacca da na ce zan haɗa musu. Taken laccar insha Allahu ita ce Arnan Arewa. Wannan arne da kanshi ya ce Jos, ya ce ba garin ƙabilu ba ce, ba kuma ta arna ba ce, ya ce garin Hausawa ne kuma garin musulmi ne. Za ka iya cewa wannan gaskiya ya faɗi, amma kalimatu haqqin arada biha batil, mugun abu yake nufin ya ce, dan daga ƙarshe sai ya ce me? Sai ce ai wannan gari kasantuwar shi na Hausawa musulmi gidadawa 'yan ƙauye marasa ci gaba, ya ce shi yasa in ka shigo garin Jos ba ka ganin gidan kwano ko ƙwaya ɗaya ko gidan siminti, sai gidajen bunu, sai gidajen ƙasa. Ya ce ba za ka ga kwano ba ko kuma gidan siminti sai ka tafi Barikin Ladi. Shi da kanshi kenan ya yarda cewa garin Jos na musulmi ne Hausawa. Abin da nake so kawai in cire muku a cikin matsalar kenan. Allah ya ji kan Sardauna, Gamji ɗan ƙwarai, namiji uban 'yan boko.
Ya yi ƙoƙarin assasa wa musulmin Jos sarki na musulunci. Sadda sarkinsu na arna ya kwanta ya mutu, sai ya kira wasu musulmi da yake ganin musulmi ne nagartattu, ashe rubabbu ne. Sai ya sirranta musu cewa ku kwantar da hankalinku, babu sauran fambot a ce wani arne zai sake zama sarki a garin nan. Garinku ne, amma an zo an yi muku dabara, zan naɗa muku sarki musulmi, amma ku ja baki ku shiru. Suna komowa sai suka je suka samu wannan sarki wanda ake tsammani shine na yanzu kenan, sarkin da ake tsammanin shi za a naɗa bayan rasuwar waccan. Sai musulmin suka je suka same shi, suka ce Sardauna ya ce ba zai naɗa ka ba don kai arne ne, musulmi zai naɗa mana. Ya rugo da gudu ya zo ya faɗi ya sujuda gaban Sardauna, ya ce ya tuba, me ya yi? Ya ce ranka daɗe, aini yaronka ne, in laifi ne za ka iya saka na ɗaki kai mun duka, amma a ce ka ce ba za ka naɗa ni ba, mene maka? Ka yafe ni. Ya ce je ka, an yafe ka. Sardauna ya zo Jos ya tattaro waɗannan musulmi ya ce na yi sirri da ku na amana, kun ci amana ta. Ya ce in Allah so ba ku sake samun sarki musulmi. Wannan sarkin na yanzu yanzu ya ji matsayin shi kenan, ba a ƙaunar shi ko na haka, sai shigo da bakar adawa ta musamman akan musulmi da musulunci. Duk mu ture abubuwan da yawa musulmi na barna a baya, mu zo halin da ake ciki a yanzu. Sakatariya ce ta local government yanzu dab da gidan shi, a ƙofar gidan shi, ya ce lallai sai an rusa ta an yi coci. Ya ce dan bai ga dalilin da za a ce sarkin musulmi yana da masallaci a ƙofar gidan shi ba, shi kuma sarkin arna bai da coci a ƙofar gidan shi. Yanzu rikicin da ake kan yi a Jos kenan. Wannan kaskanci da ya zama garin Numan, musulmi Hausawa Kabawa da Fulani suka zo suka kafa shi, yau ya fi ƙarfin ɗan musulmi Bahaushe ko Bafulatani a Numan. Jama'a, ba a ba shi takardar haihuwa, ba a ba shi takardar indigene. Haihuwa in matarka ta haihu, in kai musulmi ne ko Bahaushe ne ko Bafulatani, ba za a ba da certificate of birth ba, wanda wannan abu ne wanda yake wajibi duk inda aka haife ka, asibitin da aka haife ka, ko dagaci ko mai anguwar da aka haife ka, dole ne ya baka wannan ainihin takarda a bisa ka'ida ta tsarin gudanarwa. Amma yau a Adamawa, a Numan, ba a baiwa 'ya'yan musulmi wannan. Don haka yau musulmi Bahaushe ɗan Adamawa na Numan da zai je samu mukami a ko'ina aka ce gabatar da takardar indigene, sai dai taho Demsa ko Gire ko Hong ko wata ƙaramar hukuma ya samu indigene, amma bai isa ya samu tagarinsu ba. Wannan ƙasƙanci ne ko ba ƙasƙanci ba? Ƙasƙanci ne. Ku je ku ga halin da musulmi suka samu kansu yanzu a Jos game da siyasa. Ba su isa yanzu ko menene su tsayar ba. Aka je aka ɗauko kafiri mafi ƙin musulmi da musulunci, aka ainihin naɗa shi ya zama gwamna, da yarjejeniyar zai ba musulmi ya zama sakataren gwamnatin jiha, ya ce ba zai bayar ba. Da aka zo ƙarshe yanzu sai fin ƙarfi aka yi mishi, aka ƙaƙaba musulmi ya zama ɗaya daga cikin ministoci, aka ba shi ministan sadarwa, shi ma ƙaramin ministan sadarwa. Jama'a, me ya saka mu a cikin wannan ƙasƙancin? Menene ya saka mu a cikin wannan wulaƙancin? Abinda muke fata, don Allah duk wanda ke jin wa'azin nan ya yi shiru, ko da kowa baya ji ba ruwanka, kai ka yi shiru. Jama'ar musulmi, wannan ƙasƙanci ne ko ba ƙasƙanci ba? Ƙasƙanci ne. Masarautar Sarkin Zazzau tana da faɗi, faɗin da yake hatta Abuja da Suleja, har ka danganta da gadar Lakwaja, Duk tana ƙarƙashin Zazzau ne. Amma da arna suka yunƙuro yau shekara 5 zuwa 6 da suka wuce, sai suka ce su ba musulmi ba ne, don haka ba su yadda su ci gaba da zama a ƙarƙashin sarautar musulmi ba, don haka dole ne a ba su masarautarsu. Haka aka bi aka yayyage mulkin Sarkin Zazzau, aka kace-kace da mulkin, aka ban mishi ɗan abu ɗan ƙwarya-ƙwarya, aka je aka watsa wa arna sauran. Wannan ƙasƙanci ne ga sarautar Zazzau, ƙasƙanci ne ga Sarkin Zazzau, ƙasƙanci ne ga musulmi. Da aka koma ɓangarensu, aka ce za a yi musu naɗin sarauta, za a sa musu babban riga, a naɗa musu rawani. Cewa tsohon gwamnan jihar suka yi, suka ce su ba musulmi ba ne, don me za a ɗaura musu rawani? Suka ce su arna ne, gashin kaza da na zabo da talatala za a soka musu a kasu, arna ne. Wannan kaskanci ne ko ba kaskanci ba? To menene ya saka mu a cikin wannan kaskancin? To waɗannan kaskancin da muka shiga misali ne kawai ne mana, amma suna nan da yawa in muka ce za mu ƙirga su a nan ƙasar. Idan muka ɗaga muka yi waje, ku dubi 'yan uwanmu da aka kashe a ƙasashen Kosovo da Bosnia, da aka kashe su yau watanni kaɗan da suka wuce, an kashe su fiye da shekara 10 da ta wuce. Sai aka zo aka yi fatawa ta ƙarshe daga Majalisar Ɗinkin Duniya cewa wannan abin da aka yi al'amari ne ya faru wanda yake yanzu zargi ya tabbata bai hau kan kowa ba. To su suka kashe kansu kenan, dan lallai in wani ya kashe wani dole zargi zai hau kan wani daga ciki. To sai aka ce zargin bai hau kan kowa ba, ma'ana kenan an kar banza. A nan ƙasar Libya jama'a, me ya faru? Allurar rigakafi aka turo aka ce a zo a yi wa 'ya'yan musulmi Larabawa a ƙasar Libya. Me biyo baya? Sai aka je aka ɗibi cutar ƙanjamau, aka ainihin ɗura ta a sirinjin allura, aka je aka yi wa 'ya'yan musulmi. Da aka yi wa 'ya'yan musulmi ita, daga baya al'amari ya faru cewa garin allurar rigakafin shan inna an yi musu allura ne ta zama ta kanjamau. An zuba wa 'ya'yan musulmi cutar kanjamau da gangan, ba da kuskure ba. Likitocin da nurses ɗin da suka yi wannan aikin suka ce gaskiya it was a deliberate attempt, aiki ne da gangan, an sa su ne, planning aka yi, babu shakka sun yi confessing, suka ce sun karɓa. Sai aka ce an hukunta su da cewa za a kashe su ko a rataye su ko a ainihin ɗaurin rai da rai. Ƙarshe sai aka kira Gaddafi aka gargaɗe shi ya san cewa in ya hukunta mutanen nan a bakin mulkin shi, an yi mishi wannan kwanaki kaɗan da kashe Saddam. Don haka sai ya fito ya ce shi kenan ya yafe, an yafe diya, babu diya, an yafe, sun ci banza. Wannan kaskanci ne ko ba kaskanci ba? Kaskanci ne. To waɗannan idan na ce zan buga mana misalai akan haka jama'a, sai mu kwana yau muna misalai akan haka, amma ina son in jawo hankalinku ne ku tabbatar ku amintu akan cewa musulmi muna cikin kaskanci da wulakanci ko ba ma ciki? Muna ciki. To me ya saka mu a wannan kaskancin? Yaya za mu fita daga wannan kaskancin da wulakancin? Idan ba ku manta ba, shine na faɗa muku, wasu suke ganin ga abin da ya saka mu a kaskancin shine ba mu da karatun boko ne. Don haka 'yan boko da ke da wannan tunanin sai ce don haka kowane musulmi ya tashi ya digiri, rashin digiri ne. Su wannan tunanin su kenan, rashin digiri ne. Don haka kowane musulmi na duniya in ya zama mai digiri, to wannan wulakancin ba zai sake samun mu ba. Haka wasu 'yan boko ke gani. 'Yan dimokuraɗiyya kuma abin da suke gani rashin aiki da dimokuraɗiyya ne. Da haka in aka tashi aka yi dimokuraɗiyya da gasken gaske, aka yi dimokuraɗiyya, za a fita daga wannan. 'Yan technology kuma, injiniyoyi da technologist, 'yan kimiyya da fasaha, su kuma suna ganin rashin ƙere-ƙeren zamani ne. Idan ka koma Ka dawo cikinmu kuma waɗanda ake gani mu ne al'ummar musulmin da muke da matsalar, in aka ce me matsalar mu, sai zama kuma kowa yana da irin nashi tunanin. Idan ka samu ɗan Shi'a, abin da zai buɗe baki ya ce maka duk waɗannan matsalolin da ƙasƙancin da muka shiga, to Abubakar da Umaru da Usmanu da Mu'awiya da Abu Sufiyana da Yazidu da Aisha da Hafsa da sahabbai baki ɗaya su ne suka saka mu a cikin waɗannan matsalolin. Da haka in ana so a fita daga waɗannan matsalolin, sai a ci gaba da tsine musu, a yi ta zagin su, a yi ta tsine musu, a yi ta zagin su. Wannan ita ce nazariyar 'yan Shi'a. Don haka yadda ka san mala'iku, Allah ya ce yusabbihuna laila wan nahara la yafturuna, tasbihi suke dare da rana, safe da maraice, ba sa kakkautawa. Tasbihin nan ibada ce ko? To haka ɗan Shi'a yake ganin wajabcin zartar da wannan ibada ta zagin sahabbai. Don haka duk wanda yake tunanin akwai compromise, akwai daidaitawa da ɗan Shi'a game da zagin sahabbai, wallahi ya tafka mummunan ganganci da katobara. In dai ɗan Shi'a ne, ba zai taɓa barin zagin sahabbai ba sai in ya tuba daga wannan addinin. Amma lazimin addinin Shi'a, lazimin shi shine zagin sahabbai. Don haka in kai basiri ne mai fasaha a wajen muƙabala da ɗan Shi'a, in ka so ka datse bakin shi an fara muƙabala, ka ce to mu aje sahabbai gefe guda gaba ɗayansu, to ba muƙabala kenan, babu topic of discussion. Don ba shi in dai babu magana sahabi, to bai da abin cewa. Don haka a wurin 'yan Shi'a laifin shine lallai ne a tashi ai ta zagin sahabbai, ai ta tsine musu albarka, don su suka ja wannan matsalar. Wannan nazariyar 'yan Shi'a kenan, tunaninsu kenan. Yawwa, tunda sahabbai ba su amince da Aliyu ba da sauran zalunci da suke zargin su da shi. Allah ya kiyaye. Idan ka koma a yau ka dubi wasu kuma waɗanda su kuma daga cikinmu suka ce suke, suka ɓalle, sai suka sa wa kansu suna Salafiyatul Jihadi. Wato su salafiya ce amma ba ta zama a gari a aiki da sunna ba. Su kuwa gani suke zama a garuruka irin waɗannan namu, Sokoto da Zazzau da Birnin Kebbi da Katsina da Bauchi da Gombe da Taraba misali, zama a cikin waɗannan garurukan da ake shan giya, ake shirka, ake fasikanci, ake kaza, shi ya ja mana wannan matsalar. Don haka mecece mafita? A yi hijira a bar garurukan nan, barna ta yi yawa, a koma dazuka, a je a kafa ainihin garuruka a zauna a nan. Suna ganin waɗannan matsalolin da ake ciki na ƙasƙanci da wulaƙanci cuɗani ne da masu yin shirka da masu yin bid'a da fasikai da azzalumai. Yin karatun boko ya jawo, shiga siyasa ya jawo, aiki a cikin gwamnatoci irin wannan ya jawo wannan ƙasƙancin. Don haka suka ce a bar siyasar, a bar aikin gwamnatin, a bar duk waɗannan abubuwa, a koma bayan garuruka, a je a haɗa ainihin gari. Wannan irin fitina ta zo mana ƙasan nan tun wajen shekara 20 da ta wuce, amma ba ta zo da wannan sunan ba, sunan Salafiyatul Jihad. Ta zo ne wannan ƙasar ta hannun wani mutumin Sudan wanda ya zo ya zauna a Kano, bai samu karɓuwar wannan manufar a wurin jama'a ba, ya kwashi jama'ar da suka gamsu da shi suka tafi can makura cikin jihar Niger, a hanyar Lagos, a cikin ƙaramar hukumar Makwa, suka je suka kafa gari, suka sa mishi Darul Islam. Suka ce duk ƙasashen nan namu darul kufri ne, ƙasashen kafirci ne, can ne kawai Islamu. Don haka za su fito ne su zo su yi mu'amala da mutanen Sokoto a matsayin yadda ake mu'amala da kafirai. Za su fito ne su mu'amala da mutanen Zaria a matsayin yadda ake mu'amala da kafirai, haka sauran duk garurukan nan namu na musulunci. Don haka duk wani malami da ke da'awar sunna, duk yadda ya kai da riƙe sunna da tsarkin aiki, a wurinsu kafiri ne don bai yi hijira ba. Waɗannan mutanen fitinarsu ta taɓa tasowa a ƙasar Masar, suka sa wa kansu Jama'atul Hijra ko Jama'atul Takfiri wal Hijra, wato masu kafirtawa masu kuma hijira. Asali Da'awar tana da alaƙa da gwagwarmayar 'yan Brothers, 'yan Ikhwan. An kama malamin su wani an ɗaure, an kashe wane, wani an buga mai bam a mota. Sai suka tsaya suka yi wa kansu fatawa. Suka ce, shin saboda me ake kashe malamanmu? Saboda musulunci. Suwa ke kashe su? Gwamnati. Sai suka ce to gwamnati ta kafurta. Sai suka ce duk wanda ke cikin gwamnatin ya zama kafiri. Mutanen ƙasar Masar, malamansu da alƙalansu suna ji suna gani ana kashe malamanmu da sunan musulunci, ba su taɓa cewa uffan ba. Akan me ake kashe mu, ake kashe malamanmu? Suka yi wa kansu amsa da cewa akan musulunci. Sai suka ce to duk malaman ƙasar Masar da alƙalai gaba ɗaya sun zama kafirai, ba sauran wani malami musulmi. Sai mataki na uku, suka ce jama'ar ƙasar Masar suna ji ana kashe mu, ana kashe malamanmu, ba su taɓa tashi sun yi zanga-zanga don ana kashe mu, ana kashe malamanmu ba. Sai suka ce to jama'a ƙasar Masar gaba ɗaya sun yi ridda. Ƙarshe babu musulmi ko ɗaya a ƙasar Misra kenan sai mu. To tun da kuwa ƙasar ta zama ƙasar kafirai, to wajibi a yi hijira a batta. To waɗannan su ne Jama'atu Takfiri wal Hijira. Wannan irin guggubin tunanin nasu ya zo daidai lokacin da sun ɗauko wani dattijo mai suna Alhassan al-Hudhaibi, sun naɗa shi ya zama musu shine shugaban Ikhwanul Muslimun. Amma malami ne shi kanshi, a lokacin an kama shi an kulle. Da yake malami ne yana da ƙoƙarin taka tsantsan, sai sauri ya rubuto littafi ya aiko musu, ya sa wa littafin Du'atun La Qudatun. Ya ce mu masu wa'azi ne ba masu hukunci ba ne. Sunan littafin kenan, Du'atun La Qudatun, mu masu wa'azi ne ba masu ainihin hukunci ba ne. Hukunta cewa alƙalan da malaman Misra sun zama kafirai, ya ce kuskure ne. Hukunta cewa hukuma gwamnatin gaba ɗaya kafira ce, ce kuskure ne. Hukunta cewa duk mutanen ƙasar Misra kafirai ne sai mu kaɗai ne musulmi, ya ce ba daidai ba ne. Kun ga alamar tsoron Allah ga malami. Na daga cikin dalilan da waɗannan matasa suka kafirta jama'a da malamai da gwamnatin Misra fa har da ɗaure wannan malamin. Amma kuma duk da haka ya ce a har yanzu ba su kafirta ba. In sun zama kafirai, mu malaman ku muna kurkuku, za mu rubuto muku cewa kafirai ne. Wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana ashe ba zan hukunta wane kafiri ba ne dan ya yi mini sai dan ya yi wa Allah. Ba zan kafirta wane da tawili ba sai da nassi, sai da abin da ya cancanta wanda ina da hujja a wurin Allah. Ya jama'ar musulmi, waɗannan su ne Jama'atu Takfiri wal Hijira. Sai aka samu wannan burbushin tunanin ya bazu a duniya, to sai ƙarfi a ƙasar Algeria, saboda 'yan gwagwarmayar addinin musulunci an sanar da cewa za a kafa jam'iyyu. Sai suka kafa jam'iyyar kishin musulunci, Islamic Salvation Front. Da suka kafa, sai suka yi ta kiran mutane da sunan musulunci a zo a saka musu ƙuri'a. Da aka tunkari cewa lallai za su karɓi gwamnati ta hanyar saka ƙuri'a, sai Amerika ta ba da shawara a wargaza zaɓen. Da aka wargaza zaɓe, aka ce shi kenan gaba ɗaya an soke wannan zaɓe, kamar yadda aka yi nan zaɓen Abiola. To me biyo baya? Sai suka ce wargaza zaɓen nan an yi shi ne don a wargaza musulunci, to a iya jininsu. Don haka suka ce to hayya alal jihad. Aka fara gumurzu da ɗauki ba daɗi. Gumurzu ya kai an kashe dubunnansu in ba miliyoyi ba. Matansu da 'ya'yansu sun wulaƙanta, sun tozarta. Ƙarshe dai da yawancin.